To anan ne sai a samu. Shi yasa Maulanmu Shehu Tijjani mana wani irin gata, sai ya je gurin Annabi ya nemi lamana gurin manzon Allah akan yi masa lamana da almajiransa, duk almajiransa in ya zo zai mutu ya zama yana tare da Annabi. Duk almajirinsa in ya zo zai mutu a lahira ya yi masa lamana, ya nema ga hadarin manzon Allah, almajirinsa a kabarinsa ya zama yana tare da annaba, aljanna ya zama yana tare da Annabi. Wannan dan an nuna ma ita ɗariƙar Tijjaniya Allah ake nufi a cikinta. Shi yasa Maulanmu Shehu Tijjani bai roƙa wa almajiransa duniya ba, a'a Allah ne ƙarshen ya zama kana tare da Annabi. Kuma hadarar shugaba ba a neman abu ba a samu ba. Yawwa, shi yasa duk batijjani zaka same shi in dai batijjani ne na hakika, Allah yake nufi, manzon Allah yake nufi. Duk batijjani zaga Allah yake nufi da ayyukansa da komai, ya nufi Allah straight. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce ayana su halal hazala wa qafu Muhammada, ku ajiye duk wani wasa ku ba Annabi. Kaga da'ir da Shehu Tijjani ajiye almadaransa kenan, su ba Annabi. Shi yasa a karatunmu na baya Maulamu Shibran yake cewa fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Yace duk abin da nake da shi da ƴaƴana kai har a almajiraina na ajiye su wajen Annabi, ma'ana abin da nuna musu su ba Annabi. Isa da Allah ya dace mu kula iyayen gidanmu ga inda suka ajiye mu. Na'am.